Iya imanin ta kenan, lallaba ta kai mata abin da za ka iya shi kenan. Saboda ka zama da ita, in ka gane wannan to shine sai ka yi haƙuri. Sannan in an zo da za a zauna da ita, in akwai hali da ta zo da shi wanda shi namiji ba haka yake so ba, to zai haƙuri da ita cikin lumana, a hankali a hankali yana saita ta, yana sassaƙe wannan, yana gina wata manufar, to har a kai ga inda za ta sauka daga wancan, ita kuma ta gina akan wannan. To shi ma baya yiwuwa sai an yi haƙuri, ba a ci da zuci. Wata matar shekara 1 sai a saita ta, wata shekara 5 ma ba za ta saitu ba, wata sai a shekara 10 ba ta saitu ba, ma kana aiki ɗaya. In Allah ya amsa ta shiryu, ya fi a baka jiragen ruwa kuma ya ka girbi abin da ka ɗora ta a kai. Amma saboda haka sai an yi haƙuri, cewa da sannu akan jagiwa da abawa, ko mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romo. To wannan shi ma a wajen ashiruhunna bil ma'arufi, wato sai an kula da shi. Sannan idan ta zo tana amarya, za ta yi wani abu ko ta ci gaba da yinsa wanda kai ba shi kake so ba, to kada ɗokin amarce sa ka bar ta kai tsaye. In ta gina a kai baka isa ka sauke ta ba. Tun a lokacin aka fara saita ta, kana nusar da ita yadda za ta faɗa kan wannan ba shi ake so ba har ta gyaru. To wannan a ƙarƙashin ashiru na bil ma'arufi akwai buƙatar a kula. Sannan a ƙarƙashin ashiru na bil ma'arufi akwai magana aryahiya, mutum ya zama mai sauƙin kai, ya hira da iyali, ya saki jiki, ya buɗe cikinsa. Kar ya waye gari in zai shigo gida sai dai ya gyara murya ko ya bugi ƙyaure, wai kar a kawo wasa. In zai kawo wani abu ya bari ya jefar wai a ɗauka, yana ɗaɗɗaura fuska yana turɓunewa. In ya shigo gida a yi tsit kamar aiko da manzon mutuwa. To ba a son wannan. Ana son mai gida ya samu lokaci a yi hira, ya saki jiki, ya musu raha, yana zolaya suna zolaya. To sai hankali ya kwanta, sai ta ji a ranta gidan mijinta ya fi gidansu daɗin zama. To haka ake son namiji yi wa mai wato iyalinsa. Annabi alaihi yakan saki jiki da matansa radwanullahi alaihinna, yana hira da su, suna ba shi labari har ya dinga mamakin labarin, yana neman ƙarin bayani. To me yan wannan za ka ga mai ba da labarin yana jin daɗi, an girmama labarin nasa, ana so, kuma sai ya ci gaba da yin wannan yana bayarwa. Kamar hadisu abin nan Ummu Zar'i la Abi Zar'i, aka samu mata 11, ko ce ta ƙure yaban mijinta, ta faɗi kyawawan sufofi, sai na mana Abu Zar'in nasa ya fi da duk sauran matan. Sai Annabi alaihi salam na Aisha radiyallahu anha, ma a gurin ki kama Abu Zar'in ne la Ummi Zar'in ko? To kaga irin wannan ne. Kwaran da ya zo ya tada na Aisha radiyallahu tana ciwon kai, tana ce wayyo kaina, wash kaina. Sai ce a ba ke zaki faɗa ba, ni ne nake cewa wash kaina, wash kaina. Haka ake wa mace. Sannan a buɗa, akwai ran da ya shigo ta na Aisha radiyallahu anha tana rai ya ɓaci, bai tambaye ta meye ba, ba a tambayar mace me ya dame ki, sai ta yi rufi. Kuma ka ce za ka yi mata wa'azi ki ji tsoron Allah, a'a ina in ta kuma ta ce ka ji shi nan so yake ya wudarar da ni ya gaya min Allah dan ya cimma burinsa. Sai da ya mata hikima. Annabi yana zuwa sai ce daga nan zuwa can mu gwada tsere ni da ke, mu ga wa zai tsere wani, ko ni ko ke. Sai ta ce to ta shirya, aka fita a guje, aka je sai ta riga Annabi alaihi zuwa gurin. Sai dariya ta kama, na tsere maka. Da ya ga dama abin da yake so ta fita daga wannan fushin, sai zara jikinsa ya bar gidan ya ƙyale ta, ta sauka daga ta manta wancan. To hikima ake yi. Sannan mace takan so ta gwada mutum. A kowace ta ce da shi, Rasula, ya ƙaunata take a zuciyarka? Sai ce mata kamar sarƙa ta rikici, in ta sassarƙe ɗin nan ba za ta warware ba. To lokacin ana zaune ya shigo gida, sai ta ce ya labarin sarƙa? Sai ta ce tana nan kamar yadda take. Haka ake musu. Akwai wacce ta ce masa, ya Rasula, da za mu haɗa a tsakar gida muka tambaye ka wacce ka fi so za ka faɗa? Ya ce yi. Da zai fitar ga ɗakin da sai ba ta dinari, ya ce ajiye mu, maka ki gaya kowa. Duk sauran iyalin nasar wanda ne kowace da je ɗakin da sai ba ta dinari, ajiye mun. Sannan da abin ya kamo ta a tsakar gida cewa ka fi so? Sai ce wadda na ba dinari ajiya. Kowace sai ta ɗauka ita ce. To sai da siyasa wajen tafi da su.
Sanabe ya taso ta kufula, to ba a mata wa'azi ko a ce ta dawo kan gaskiya, a'a, sai dai ka ɗau matakin da za ta gamsu a lokacin, sai ka ɗau wannan. Lokacin da Annabi alaihi ya je ya dawo, sai na Aisha da take cewa warin magafir nake ji a bakinka. Ashe haɗa kai suka yi da Nana Hafsa, ta ma ta ce haka. To a ɗakin ɗaya daga cikin iyalin da yakan sha zuma da lasa, yana ka sai ya ma daina sha. To wannan shine ya sa su gamsu. Sai daga baya tukun in hukunci ya sauka, wato ƙurar ta lafa, ɓacin ran ya sauka, to sai a ɗora mutum kadi a ce ga yanda abu yake, ga yanda abu yake. To haka yi akan Nana Mariyatul Qibtiyya da Janawa da Nana Hafsa, ita ma da ta fusata sai ce na ma haramta ta a kai rayuwa kaina. To wannan ne zai gamsar da ita, sai ta sauko. To sai Allah ya ce annabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik. Ta lokacin sai a'a, na hakura na koma hukuncin Allah. Amma a wancan lokacin aka ce ta da hanyar Allah, a ƙarshe mace ce sai ta ki. To haka ake kulawa da mata, ake tafiya da su wajen ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan ana kula da cewa mace ba tinkiya bace, ba akuya bace. In za ka ba ta abinci na safa, na rana, na dare, duk kai mata komai, to kar ka ƙyale ta haka. Sai ka lura akwai bukatu irin nasa na mata. Ko lokacin tana zaune, lokacin barin sallah sai ya zo mata, to tanadar mata ko ka dinga bata abin da in abin ya zo ba sai ta gaya maka ba, za ta saya ta kare kanta. Sannan ka dinga bar mata wani abu wanda idan ta yi baki za ta ɗan yi masa hasafi, ko ɗan kuɗi ko ɗan sabulu ko biskit ko alata ba yara. To ba ka yi mata ma'amala irin ta dabbobi. In kana kiwon dabbobi, ka ba su abinci, ka ba su ruwa, shikenan. Ita duk bayan ka bata, sai ka bata wannan, saboda wa'insu abubuwa za su dinga taso mata. To ana so mai gida ya kula da wannan. Sannan ashiruhunna bil ma'rufi, sai ya kula da halayen da suke shiga. Idan mace tana al'ada, takan yi saurin hasala, takan ji gajiya, takan dinga jin amai, ta dinga jin ciwon kai, wani na ɓari ɗaya, wani ma gaba ɗaya. Kasala takan same ta. To mai gida a wani lokacin sai ya haƙuri da ita, ya dinga ƙara haƙuri, yana ƙara janta a jika, saboda ta shiga wani irin hali. Haka Annabi alaihi salam yake. In tana da juna biyu, to abincin da ta saba ci sai ta kasa. Wani juna biyun yana da irin tasa tsarabar, sai ta buɗe masai ta gargajiya, ta sa ta cika cikinta ta ƙoshi fam, sannan sai ta ji kwanciyar hankali. Wata kawai sai ta yi miya kuɓe, miya kuka, ta dinga ɗiba tana sha. Wata sai dai a ɗebo mata ruwan rijiya, amma duk ruwan da ba na rijiya ba za ta sha ba, kuma ruwan sai ya kwana. Da za ka kawo mata ka ce kwanan ne mai kwana, in ta saba ta ɗanɗana ce ba haka ba ne. To dole sai an ta kulawa da ita a wannan. Wani in ta fusata tana tsohon ciki sai ta kai mutum mari, ko marin ta yi, to kwantar da hankalinka, don tana cikin wani matsayi ne wanda take buƙatar kwanciyar hankali. Domin duk lokacin ta samu ciki, to za ta waye gari tana tunanin kafafuwanta guda biyu, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Wannan cikin za ta haife shi lafiya, ko za a yi zubar gada da ita da su mutu, ko kuma shine zai mutu ya batta, ko ita ce za ta mutu ta bashi. To mai wannan tunanin sai ana taimakonta, ana rarrashinta, ana binta a hankali, ana kwantar mata da hankali. Yana ƙarƙashin ashiruhunna bil ma'rufi. Sannan a ƙarƙashin ashiruhunna bil ma'rufi, mutum yana so ya ga matarsa kwasai kwasai kamar goron bakin sarki. To haka shi ma ake son ya zama kwasai kwasai, ya wanwanke jikinsa, ya sa tufafi, ya ƙyale, ya gyara yadda ita ma za ta dinga sha'awa mijinta shi ma ɗan sifiki ne. Sannan ana buƙatar kulawa da baki wajen yin asuwaki da goge shi kada wari ya fito. Ana kulawa da aski gashi a wani ƙone irin matsi matsi da shari'a take so a aski. Ana buƙatar shafa turare saboda mu'amala ce ta kusa da kusa. In babu wannan za a zama ɗaya yana zama cikin haƙuri da ɗaya, wani lokacin sai haƙurin ya ƙure. To wayannan su ake kulawa wajen ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan wajen furta kalma, ita ma sai mai gida ya kiyaye, ita ma uwar gida sai ta kiyaye. Me ya furta kalma?
Shine idan yana neman wani abu a gurinta ko yana so ta aimatar masa da wani abu, to ba da hantara da gadara zai mata ba, da raha da badangarci zai ce. Misali, yana son a dafa masa shayi, ce wance, ta ce na'am, ba sa aiki ba, ai ka isa ka sa ni, to in ba sa aiki ba ma a dafa min shayi, ta ce ba komai. Amma da gadara a ce dafa sha, ka ce ba aiki ka sata ba, ma aikin ka sata, ita kuma ta ce ai ka isa ka sata. To haka ake zaman aure. Ina son abin kaza, amma ta hanyar wannan. To ita ma tana son wani abu da irin wannan, ba dan na isa ba, dan abu kaza da kaza nake son ka mun kaza. To shi ma a cikin kwanciyar hankali sai yayi. In ya mata sai ta san an yi alherin, shi ma kuma ya san ta masa alheri. Wannan haka ake bin iyali da shi. Sannan idan wani abu ya faru, saboda zaman duniya ba aljanna ba ce, za ka mu zauna ne ya kama ɓata tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa. To in aka zo wata ran wani abu na rashin fahimta zai shiga. In ya shiga, to kar su ce za su shigo da wani tukun, su ƙoƙari su biyu su zama suna fahimtar juna. Ya zube abin da ya faru ta gani, ko ta zube abin da ya faru ya gani. Sannan ku zama su zama alƙalai tsakaninsu. Shin wannan abin da ya faru laifin waye? In ya gano nasa ne sai ce nawa ne, amma amun afuwa a yafe, daga wannan ba za ki sake ganin wannan ba, shikenan. In nata ne sai ta ce laifinta ne, daga wannan ba za ka sake ganin wannan ba, shikenan na haƙura, shike sai so juna afuwa. Sannan idan an zo ana wannan tattaunawar, to namiji ya kiyaye yin kalmar da za ta yi wa zuciyar matar rauni, ta yi mata miki. Ita ma ta kiyaye kar ta faɗi kalmar da za ta yi masa miki. Abin da nake nufi a nan shine a faɗi baƙar magana wadda bayan abin ya wuce za ta zauna a zuciyar mai gida ta nemi masa maƙaƙi, ko zauna a zuciyar matar gida ya nemi mata maƙaƙi. Kaucewa irin wannan ake, kalmomi marasa zafi ake, in an gama wannan magana ta wuce. Sannan wani lokacin shi mai gida yakan zama ya fifita maslahar matarsa akan tasa, haka aka fi so. Idan ya zo misali, ita mai ɗakin ta ce kullum ita ta fi son ta ci tuwon da aka yi da alkama da masara, kuma ta fi son miyar kuɓewa, miyar kuka. Shi ko bai fiye son kuka ba. To in ya ga ta yi auro ta yi, ya raba ta da danginta da kowa, ta komo na gurinsa, to ta ɗan abincin da ta fi so shi ma kai raba ta, sai ya haƙura shi, ya ƙoƙari ya kallafa wa kansa har ya sabu cin da cin wannan. To haka ake son namiji ya zama yana da la'akari, ta rabu da dangi, ta rabu da kowa, in tana so za ta gurinsa sai da izini na. To ta ɗan abincin da ta fi so shi ma tankwaɓar mata, na haƙura ta yi, nema in kallafa kaina na sabu da wannan. To wannan su ne abin da ake so wato ma'aurata su yi ƙoƙari su kiyaye. Sai kuma kulawa da sharrin Iblis. Duk abin da mutum ya sani a duniya, babu abin da Iblis yake ƙi irin zaman aure. Ko yau an sa masa karaga ta Iblis ce, ya zauna ya harɗe, ya raba Iblisai aiki. Duk Iblishin da ya dace na bari an yi kisan kai, na haɗa fitina, an yi jina-jina, Iblis ya ce to na ji, a gatse zai ce na ji. Amma wanda ya ce ai ban baro ba sai da na ga aure ya mutu, sai ce matsonan matsonan, wannan shine muƙarrabi na Iblis. Saboda haka mai aure sai hattara, jari yake da shi mai ƙarfi wanda yake haɗa alaƙarsa da Allah mai ƙarfi, wanda Iblis ya fi kinta. Saboda haka sai ya kaffa kaffa in abu ya taso irin na zamani yanzu, abu ya taso tsakanin miji da mata, a yi tsauri, ta faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa, Iblis ya zuga su. To ya kamata kada su yadda namiji ya hau makahon doki, ita ma ta hau makahon doki. In suka hau makafin dawaki, to ba za a ƙare lafiya ba. In ɗaya ija ya matsa, to ɗayan ya haƙuri. Wani an ya faɗi magana sai ta dinga ce me kake nufi da wannan? To Iblis ya fara tankaɗo ta shi. A ƙarshe sai an kai ga inda za a kundume auren kaf, sannan Iblis sai ya janye basu da dana sani. To da aka haƙuri ake. Sannan namiji baya shimfiɗa wa mace sharaɗin saki. Duk abin da ya hana ta, in ta ƙi kai ce ta kuma a bakin aurenta ba a yi. In akwai igiya 1000 sai ta yanke ta, ba ruwanta, mace ce. Da haka namiji shi zai zama mai hankali, Tunda igiyar auren a hannunsa take, shi zai kiyaye. Sannan a ƙarshe, abin da nake jan hankali shine, don mai gida yana ƙoƙari ya roƙi Allah don ya shiga cikin ibadur rahmani lazina yamshuna alal ardi hauna. Me addu'a su? Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya roƙi Allah matar ta zama sanyin ido, zuri'ar da za a samu su zama nagari, sanyin ido. Shine ake cewa zijatun saliha, an samu zuri'a ta gari. To sai da addu'a, ba da wato ba da ƙarancin haihuwa ba, kamar yadda mutane yau suke yaudarar kai a ce kar ka haifi 'ya'ya da yawa ba za su yi tarbiyya ba. A'a, ko za ka zama ai maka, in kana roƙon Allah ya taimake ka zuri'a ta gari sai ya baka. Amma ƙarancin 'ya'ya baya tabbatar da tarbiyya. Allah shi ke tabbatar tarbiyya, baka zuri'a ta gari wacce za ta ɗora akan alheri. Sannan kada mai gida ya ɗauka zai iya riƙe kansa, bale ya riƙe matarsa. Ya ɗauka da shi da matar da duk iyalin za haifa, to Allah ne mai riƙe su, kuma duk mu ɗauka Allah ne mai riƙe mu. Amma mutum ya ji a ransa zai iya, to zai samu karaya. Ba na manta muna yara akwai malaman da sukan sauka a nan gidanmu, sukan zauna su yi karatu. Ɗaya a garinsu sai ya dinga ana ce aure, ce wai aure menene? Dan mace guda ɗaya dai ko da nama na iya ci da ita kullum. Yawan nan gururin ya same shi, malam da ya auren nan sai zama ci da ita da hatsin ya fi ƙarfinsa. A ƙarshe a gidansu da kai aka same shi da daddare ya buɗe rumbu yana sata gero. Kai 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 wa kanka, kai wa Allah alfahari, ka ɗauka za ka iya, ya nuna maka iyakarka. Da aka ga shi aka haska da tocila aka ga shi ne, aka lallaba, zo ka fita. Aka rabanta, amma ba a san mai zungunzugulin da ya fidda zancen ba, hamuwa muka ji. Aka zo har gida aka faɗa sai ai wani an same shi da ya shiga rumbun makwasirkai yana sata gero. Sai gani aka yi da safe an ɗaura wajen da mai an aka aika masa. To da aka sai a roƙi Allah, Allah maka fi ni ma'unata nafsi wa ma'unata ahli wa ma'unata jami'i khalqika. Addu'a da ake na Allah ka ɗauki nauyina, ka ɗauka min nauyin iyali, amma mutum ba zai iya ba. Sannan kariya daga sharrin iblis, daga sharrin mutane, daga kuma sharrin kai, shi nafsu ɗin da sayyi'atul amal, da sai an nemi tsari. Sannan wuta da Ubangiji ya ce ko anfusakum wa ahlikum nara, a nemi tsari da ita ga kai, ga iyalin da zuri'ar. Sannan babu abu mai wahala kafin ka samu aya mai wuya aiwatarwa a Ƙur'ani a yau kamar wannan ayar da wuya. Ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, tana da wuyar aiki. A lokacin da ta sauka ba abin da ya fi ta sauƙi, amma a yanzu ba abin da ya fi ta wuya. Ka kare kanka, ka kare iyalin daga da wata wuta wacce makamashinta mutum ne da duwatsu, mutane da duwatsu ne makamashinta. Sannan akwai mala'iku gima-gima, girɗa-girɗa, masu kaushin hali, masu busasshiyar zuciya, wanda ba sa tausa, duk abin da Allah ya ce a yi shi za su. Allah ce ka kare kanka daga wannan, ka kare iyalinka. To wuyarta a yau da sauƙinta a wancan lokacin da ta sauka, shi wanda ya auren yana son ya kare kansa daga wannan wutan, ya santa, yana so ya kare iyalin nasa. Ita iyalin tana so a bata kariya daga wannan wutar. Wa'anda suka bashi yar suna son ya ba yarsu kariya daga wannan wutar. Shi kuma nasa ahalin suna so ya kare kansa da iyalinsa daga wannan wutar. Ƙawa abokansa suna son ya kare kansa da iyalinsa daga wannan wutar. Ita ma ƙawayenta suna so a kare ta daga wannan wutar. Sannan jama'ar society, shi ma so yake mai gida ya kare kansa daga wuta, ya kare iyalinsa. Sannan mulkin da yake tafi da zamanin shi ma akan haka yake. Abubuwan da ake zartarwa a kotuna akan wannan suke. To a wannan zamanin kuma akasi ne. Matar ba ta shirye da mijin ya ba ta kariya daga wannan wutar. Wanda suka aura masa ba sa shiri, ba shirye suke kare musu ita daga wannan wutar ba. Ƙawayenta ba akan wannan suke ba. Shi ma nasa ƴan uwan ba akan wannan suke ba. Abokansa ma ba akan wannan suke ba. Society ba akan wannan ke ba. Siyasa take tafi da zamanin ba akan wannan take ba. Abubuwan da suke kotuna an ba da Allah ya kiyaye ba akan wannan suke ba. To abin da za a waye gari kai kadai, wanda zaka kare din baya tare da kai, wanda suka baka ba sa tare da kai, abokanka ba sa tare da kai, iyalinka, ya danginka ba sa tare da kai, Ƙawayenta ba sa tare da kai, society baya tare da kai, siyasar zamanin ba ta tare da kai, kotuna ba sa tare da kai, a ina za ka samu sauƙin aiwatar da wannan? Kuma la mahalata, tun da ya ce mu kare, sai fa mun kare. Akwai ranar da za a zo wannan din za a duba. In ba a ba da wannan kariya ba, to sai an roki Allah iyalin ta zama ta goyi da bayanka akan wannan, ahalinta sun goyi da bayanka akan wannan, ka samu goyon bayan Allah, shine za a yi ƙoƙari a rugungunta wanda a fita daga duniya lafiya, a kuma je can a kiyama a sami udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, ku shiga aljanna ku da matanku ana faranta muku rai. To Allah sa mana daga cikin wannan. Wannan kalma da ita zan kare ta zama ne mana fa'alu, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Allah ba da zuri'a saliha tayyiba kasira. Allah ya hore sallallahu hore hakurin zama, ya buɗa ya ba da abin da ake da buƙata na zaman aure tare da rara. Allah ya buɗa ya ba da abin da ake buƙata tare da rara, ya buɗa ya ba da abin da ake buƙata tare da rara. Saboda haka waɗanda suke da aure, Allah ya riƙa ya inganta. To san ɗore-ɗore da za a yi wannan addu'a dai na yi wa mubalaga na bata. Eh, na bata. Waɗanda ba su da shi gwagware, Allah ya hore musu. Tuzurai ma Allah ya hore musu. Gwarangwamai ma Allah ya hore musu. Allah ya zauna su lafiya. Allah ya ba da sa, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya gafara ga magabatanmu. Allah raya su rayuwar barzahu amini na buɗe ma'inni na fi farhin wasu rere. Tashe su gobe alkiyama amini na buɗe ma'inni na fi farhin wasu rere. Ta talewa isina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti masu yi a tsaye, sai Allah ka sani, Allah ka yaye ka inganta lafiya. Wannan zazzaɓi da ake fama da shi da abubuwa iri-iri marasa daɗi, Allah muna roƙonka ka laɗafa mana, Allah ka yaye mana. Halayen musulmi da suka gurɓata, Allah ka inganta halayenmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka kyautata tarbiyyarmu, ka kore mana husnul akhlaq, ka kore mana husnul akhlaq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malamin mu lafiya, Allah ya ƙara masa albarka. Ubangiji, wannan baiwa da ya yi mana a ƙasar nan ta musulunci da musulmi, Allah ya sa mu fahimce ta. Allah ya sa mu yi amfani da wannan dama saboda albarkar manzon Allah, mu da iyalanmu baki ɗaya. Algatu malam, ina neman ƙarin bayani akan gwarangwami. Bayan wannan kuma, algatu malam, idan ya zamanto matar mutum shi zai koyar da ita, to akan samu abu sai ta idan ya karanta mata, ta dawo washe gari sai ta ce ita bata fahimci ma abin da yake faɗa ba. Ƙarshe dai ai ta samun dogon lokaci, sai ta mai da abin kamar wasa. To algatu malam, wani zai ɗauko wanda iya ko mace wanda ta iya zai koya mata wannan karatun domin ya tsira daga abin da take kai, ko kuma ya zai? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ga wataƙila sai a da farko dai gwarangwami ko shine wanda ya rabu da matarsa ya shekara kamar 10 yake ƙara aure, to ne ya tashi daga gwauro ya zama gwarangwami, shine wannan. Amin. To sai kuma dangane da ilimi na mace, ita in miji zai koya mata, in ba sa'a yi ba, ba za ta saurare shi ba. Shi yasa an za a koya mace karatu, wani lokacin sai miji ya yi ƙoƙari ya zama kamar shara-shara. Shara-shara ba? Eh, haka shara-shara zai mai da kansa. Eh, wato kaji mala ya ƙara mai dukan shaho. Wato in ya zo, in ya ce mata zo a yi kaza, sai ta ƙi. In ya zo tana zaune tana harka, tana nikan, tana gyaran hancin tattasai, sai ɗauko karatun da yake so ya ta yi shi kaɗai. Kaza hukuncinsa kaza, kaza hukuncinsa kaza, kama ba da ita yake ba. To wani zai dinga shiga taron da wani abu ya taso sai ga ta gane, ko ta ce a rana kaza ba na ji kana faɗa kaza ba, to sai da shi karatun ta yake shiga. Sannan na biyu, in yana son ya shiga, to ya samu wanda ya iya, an ya mace wadda aka tabbatar ta iya, to sai ta bi ta bisa hikima ta dinga koya mata. Ita ce ka'ida, a gida za a koya mata. Idan ba a samu macen da ta iya ba, to sai a samu ƙaramin yaro da bai balaga ba, Wanda shi ya iya wannan karatun sai koya mata. Idan ba a samu ba, ba mace babu yaro, to sai a samu tsoho tukub. In ya zo sai ya saki tufaniya, tana daga ciki na daga waje, sai koya mata. In wayannan matakan ba a samu ba, to sai ta je makaranta. Makaranta kuma mata ne suke koyarwa. Abinda in ta mutu fa za a tambaye ta shi nake magana, ba wanda in ta mutu ba ruwan Allah da shi ba. Eh, ƙudirin abinda za ta ƙudire a zuciyarta, tana mutuwa sai Allah tambaye ta me ta ɗau Allah, me ta ɗau manzo Allah sallallahu, me ta ɗau musulunci. Yanda za ta yi sallah, yanda za ta yi tsarki, al'adar ta, zuwanta da ɗaukewarta, wa'annan hukunce-hukuncen dole ne a kanta. Ɗabi'u kyawawa ya ake dasa su, miyagu ya ake rubuwa da su, domin wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da gaskiya, amana, alƙawari, sanin ya kamata, kowa wajibi ne a kansa sai ya san wannan. Uwa ba za ta ɗauke wa ‘yarta ba, ɗa ba zai ɗauke ubansa ba, kaka ba zai ɗauke jikansa ba, miji ba zai ɗauke matarsa, mace ba ta ɗauke mijinta ba. Sanin kyawawan halaye kowa yana kansa. Sanin za ka kare su kar su zirare su rabu da kai, miyagun yadda za ka kare kankan kana su, yadda za ka yi likitanci ka fidda su kuma ka kare kankan su dawo. Wannan kowa sai ya koyi wannan. To wanda zai koya mata wannan sai a koya, a je makaranta su koya mata wannan. In ba a sami inda mata suka iya ba, sai namiji mutumin kirki a yi buɗe makarantar, to za a bata ta ji. Wannan shine abin da ake yi dangane da ilimin ita ya mace don ta fita daga wannan jahilcin. Abin da in ta mutu za a tambaye ta akai, in ta kasa amsawa an samu matsala. Amma in ta yi wannan shi kenan, ko sai ta ɗora 'ya'yanta akai. Ina fata wataƙila ita ce tambayar da ake. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wannan ya kuma takarda cewa da Allah za a iya biyan sadaki 70,000, abin da yake kenan ba sani.
To ai wani ya rubuta tambayar ce za a iya biyan sadaki 70,000. Wannan tuna aka ya samu matsaya ai. So da wannan dalar da take tashi babu hankali a ciki, kawai sama take hu, jari hujja ne ke ƙara ta, Bankin Duniya na ƙara ta, IMF suna ƙara ta. To shari'ar Musulunci ba ta karɓi wannan shirman ba. Ka ce za ka dinga ƙiyasta sadaki da wannan dala, an yi kuskure, kawai rabuwa da ita za a yi. Shi sa mutune an kau da wannan. Duk wani abu da yake da jinjina zai zama da ma'ana, kawai a bari shi kenan. In ka biya ta wancan ba za a yi komai ba. Ba ƙa'ida ba ce ta rayuwa wadda shari'a ta sani. In shari'a ta fito da abu ta hanyarsa aka samu mushkila, to koma gurinta sai ta warware. To bai ta fito da wannan ƙarin kuɗin ba. Saboda ka kakkasa ka ce da shi za ka yi mata hukunci, a duba abin da yake mai muhimmanci, an aka haɗa shi zai iya biyan wata buƙata a karɓa. Shi ke na magana kiyasansa da wata dala babu shi yanzu. Shi ne. Assalamu alaikum.
Na ce da so ne ka yi ɗan magana akan makareciya.
Na?
Ko gulma. Makareciya ita ke kawo duk duniya. Wace ce waya?
Assalamu alaikum. Malam ya ja hankali cewa da Allah a ƙara ɗan yin dajiya a kan uwar gulma. Amma mai uwar gulma ya ce waya. Wannan sai an yi hattara. In kana jin sharri wanda ba shi da ƙyaure, to ita ce waya. Sharri ne ba shi da iyaka, ba shi da ƙyaure. Amma ita waya ba ita ce da illa ba, mai aiki da ita ne da illa. Rikoda, rediyo duk ba su da illa, mai aiki da su ne. In ya ɗauko karatu daga bakara hannunsu sai ya sa. In ya so sai ɗauko a share a share sai sa, kaga nasa ne. To wannan da shi yake kula da waya. Akwai isa da Annaba sai bamu na wani basaraki wanda ya tara dukiya ya ƙasaita, sai ya gina binni, ya tara duk makarabansa da duk wanda yake so, aka rufe binnin, aka ce sai an shekara 2 ba a komai, kawai ci ake a sha, ai kaɗe-kaɗe, ai raye-raye, ai guda, sai an shekara 2. Sai da aka gama shiga aka haɗu gab, sai wani almajiri fake-fake kawai sai gashi ya ce sai ya shiga zai ga sarki. Ce kai ka isa? Sarki ya shiga annashuwa.
Ya ce sai ya gan shi. A ƙarshe aka matsa duk kyaure, birnin ya girgiza gaba ɗaya. Aka buɗe, sai ya gaishe mala'ikan ɗaukar rai ne. Sarki ce, wayo dukiya kin cuce ni. Sai Allah ba ta dama ta yi magana, ta ce ka cuci kanka dai. Da ka sani inda Allah yake so zan shiga, ka ki sani ka sani da kake so, ni sai inda aka yi da ni. To haka waya take, sai inda kai da ita. To naka nasihar da nake ga mutane, musamman mata da kuma mazan ma, kada a ɗauki lokaci a ƙarar da shi akan waya. Ya zama mutum ya ɗau waya ita yi ita yi ita yi ita ita mace ba ta kula da miji, ita yi, shi ma namiji ita yake ta in dare farai yana ta waya sai asuba ta bai an ba. Ita ma haka an cuci kai a wannan. Numfashin yana ta fita, wanda duk inda mutum ya asarar minti ɗaya a ƙiyama sai ya tarar asarar shekara miliyan 16 ce. Shekara miliyan 10 minti ɗaya a kiyama asarar shekara miliyan 16 ce. To ya bari yana ta tafiya haka, kuma sai masa hisabi akai. Kuma ta bar haƙƙin mijinta wanda ba za ta iya biyan sa ba, tana yin wannan. Sannan ta caɓa ado, ta ɗaukanta a hoto ta harba wa duniya, ta ci amana. Mace al'auran mijinta ce, ba a son kowa ga kyanta ban da shi, sai wanda Allah ya ware a cikin suratul Nuri, su ne za su iya ganin adon da mace ta, amma ta saka ta harba a waya ba daidai ba ne. Ta zo tana chatting wani da wani namijin, ai ta yi, a ƙarshe har fice ɗanci ya shiga, shi ma ba a son wannan. Maganar cinike-cinike ta waya online shi ma mai hankali ba zai dai shi ba. Da gingimu ne mata suke shiga na damfara, an shiga ta ba wancan, wacce ta karɓa ta cinye, a ƙarshe rigima ta kama ta zo a ci ta.
Hankalin gida da aka zo bayan an yi isha, aka kame gida abinci ana ci, sai ta zo ta durkusa ta gaishe shi, ta ce, "To, na gama kiwon sa, gobe zan aika da shi dangina a sai da shi a kamun kuɗi, amma na ga wance ta fara ɓata rai. To a sanadin sannan in ta ɓata rai ranka ne zai ɓaci, ba zan yi ba sadani da ranka ya ɓaci ba, saboda ka ga sannan na baka ka bata dan a zauna lafiya, kada hankalinka ya tashi." Ya kirawo ta ya ce, "To, ga abin da wancan ta ce a bani." Ta karɓa sa ta, sai ta zuba kuɗin ta ta haƙura. To ga wannan mace mai addini ce. Ɗaya kuma ban sani ba ko ta rasu yanzu, ita ma akwai ɗan uwa ya lakca, mata suka yi ca akan mazaje, ko ce maza ba su da kirki, sai ce, "Da Allah na roƙe ku," sun kai su 1000, "daga asuba zuwa yanzu da kuka zo lakcan nan, wacce duk ta san taiwa mijinta addu'a ta gari ta ɗaga hannu." Matan suka dano ba su fi su 10 ba. Ya ce, "To yanzu ku ne mutanen kirki? Yana fafutuka ya baku gurin zama, ya kaci da sha, ko addu'a ba ku yi masa, ko sama da 1000 ba su fi 10 wanda suka yi masa addu'a. Sai ganin beke ba kaddarawa." Da a gama ya fito, sai wata dattijuwa ta tsaye da shi, ta fito, sai ta ce, "Rabu da mutanen yau." Ta ce, "Ni mijina wani sananne ne." Ta ce, "Ran da ya min kishiya bai ƙara leƙawa ɗakina ba sai dai shekara 21, gaba ɗaya tare ɗakin kishiyar." Ta ce, "Amma wacce ta haife ni ma ban sani, ban yadda ta sani." Annabi sai ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju." Wanda kuka amince da addininsa da ɗabi'unsa, to ku aura masa. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In kuka ki, fitina da banna mai girma za ta afku a duniya. Shi ake buƙata sai a aura. Saboda haka in ana namiji, kar a auri su'uluki. Su'uluk, su'uluk, shi su'uluk a ruɗu kunu ne, a ruɗu kunu. Wato shi ba shi da kishin zuwa ya nema, kullum so yake zama a sama, so yake saman ya aure mata ya ɗauke wannan nata abin isayar, ya ɗauke wannan abin isayar, in ya wani abu ya shigo mata ya karɓe. To wannan su'uluki ne, ba a bashi ya, ba a bashi ya, sai mutum mai kishi wanda duk abin da ya waro zai ƙoƙari ya taimaki iyalinsa. To wanda aka gano ba shi da zuciya, kare ya ɗauke ta, to kar ku ba shi ya. Wanda iwaye gari ba shi da mai faɗa masa ya ji, kar ku ba shi ya. Amma in yana da na gaba da shi wanda in ya tire aka ya gace, ku rabu da shi, ya isa, ai kaza za a yi, ya ce kaiwa ne kaza muka ce ai, zai haƙura, to shi ake baya. Amma wanda yake sallamame mara mafaɗi, to sai saka ta a kolo, bayan da za ku yi da shi, sai dai alƙali ya ƙwace ta. To wannan shi ake kulawa da shi a musulunci wajen aure, kuma rashin kula da wannan shi ya haifar mana da matsala. Sannan sunnar sahabban Annabi alaihi mai ta ma an rabu da ita. Kun san sahabban Annabi sai ƴaƴansu ba sa kwantai. Yanzu kuwa akwai mai shekara 50 ma ba ta aure ba, budurwa ce, kuma abin yana gaba har yanzu. Da can muna jin labarin yan zulumbu a maƙotanmu, mace mai shekara 60 ta zama sabagiji amarya, budurwa ce. To yanzu muna an fara kama su shekara 50 50 da ɗoriya ba miji. To su sabon Annabi alaihi su da kansu suke nema wa 'ya'yansu maza, su je su nemo, ce 'yata na yi mata tarbiya yake tunda take bata taba sa hannu ta da kicinya ba saboda rashin kunya, ba ta tafi saboda ta nuna mutum gatsali, da ya wanke ta ya gyara ta, an mata tarbiya, cikin aka samu sai a aura. To yanzu mafi yawa sai a ce ba za a kawai an karaya. To sai dai kuma wata matsalar, su kuma mutanen da ake zuwa a wancan zamanin sabar ruwanullah alaihim, su ma mutanen kirki ne. In aka je aka yi musu tallan yar, in ba su aura ba to ba za su bata ba. Yanzu abin da ake tsoro, ba kowane mutum ne zaka je ka ce ga yarka ba ko ga kanwarka ba ya aure ta. In bai aura ba to din da ya je hira tura fefan zai saka. Ina zaune a nan aka zo aka ce wai ko zan aure wancan ne, kare ne ya cije ni, haka zai taɓa ta abu. To don haka sai an yi hattara da wannan a yanzu, kar mutum ya je ga irin wannan a samu matsala. Amma akwai mutanen kirki, aka samu na kirkin da ba zai wannan ba, kuma in ya aura wata matsala ba za ta taso bai kuka da wanda ya shi ya ce wannan ne ya sa ni, to duk ba mai kyau ba ne. Amma tun dan mutumin kirki da In aka nusar da shi alheri, in ya samu ko an samu tangarɗa, ya san rayuwa ce, ba zai tambaye ya faɗa wanda ya sa shi wani abu ba, ba ko dinga jin cewa tilasta masa akai ba, saboda Allah zai yi. To da haka Allah ya taimake mu da kyawawan halaye, Allah ya ba mu ikon kwatanta halayen sabon Annabi alaihi salatu wassalam. To tambaya ta ɗaya kenan. Ta ɗaya sai ai bai gama biyu ce zai dama. Bismillah.
Akwai wani abu da ya fito a zamani ga ma'aurata na faɗar sirrin gida. Mace za ta kira malami a rediyo, ya gama program sai ta tona asirin zamantakewa da sunan tambaya. Yan jarida, mafi yawan gidan rediyon da muke da su suna da wani shiri da suke kiran mata su kiran maza. Kai ne ya baka mamaki a zama, sai ya tona asiri, ita ma can ta ƙara tona asiri. To idan an keɓanta ga juna, su mata cikin 'yan uwansu, maza cikin 'yan uwansu, harka kenan. Shin wannan bankaɗa tonan asiri na gidan aure yana da fuska a musulunci ko ba shi da fuska?
To, salamu alaikum warahmatullahi. Ɗaya tambaya ce, yanzu wata al'ada ce ta shigo, mata za su buga gidan rediyo su yi malami tambaya, su faɗi dukkan sirrin da yake gidansu na zaman aure. Akwai shiri da ake ta faɗa abubuwa, shi ma miji ya faɗa. In mata sun haɗu a junansu, zunzurutunsu, gurguzunsu, maganar sirrin gidajen aurensu suke faɗa. Su ma maza in sun haɗu haka. To wannan ba musulunci ba ne, musulunci bai da wannan ba. Shi musulunci abin da iya da shi shine hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan ku tufafin ku ne, ko kuma tufafin su ne. Me tufafi yake nufi? Na farko, tufafi ana son ya daidai da kai. Shi yasa yadin da ka siya ka kai wa tela ya auna ka ya ɗinka maka yana da bambanci da ɗinkin kasuwa. Kaga alƙaddu, daidaituwa da kai, sai an duba da an lura da wannan. A tufafi akwai wannan. Sannan a tufa akwai rufe tsiraici. Shi zai rufe tsiraicinta, ta rufe nasa. Kuma a yi maganar da ake ta dauɗa gora a ciki ake shanye ta. Sannan na uku, shi tufafi ana yin, wato ana kare jiki daga yanayin da ake ciki. In ana sanyi za ka saka don ya kare baka ɗumi. Sannan tufafi ana yin kwalliya da shi a yi ado. Sannan tufafi ana sa shi a yi kwarjini. To da haka wannan biyar ɗin shi mace take wa mijinta, wannan biyar ɗin miji yake wa matarsa. Amma su shiga kafar yaɗa labarai suna bayanin abubuwa filla-filla na rashin daɗi, to suna ƙoƙarin yaɗa alfasha cikin al'umma da kuma raba mutane da ɗabi'u kyawawa. Ba a san irin wannan su dinga fita. Malamin makaranta wanda ya san menene education, ba a yadda a faɗi wani abu ma mara daɗi da yake fita cikin al'umma, domin talla ne. Wanda bai san da shi ba zai sani, sai a ta buɗawa. Saboda haka wannan al'adar ba ta da kyau. Musulunci baya buƙatar wannan. Ko wani ne ba miji da mata ba, ai sai amfani da man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi duniya da lahira. Amma wancan abin da ake ba shi da kyau, lalata al'umma ne. Kuma ana zaune da wanda ba musulmi ba, suna jin wannan zai zama makami da za a dinga musulmi gori da shi. Sannan kuma wanda yake so ya shiga addinin za a iya tare shi, sai an ka shiga ma ga wanda za gamu da shi. Saboda haka sai mun yi hattara. Da su malamai da suke sauraron wannan kuma ya labarai, na haɗa su da girman Allah su raba mata da irin wannan, su kwaɓe su. 'Yan jaridu da suke buɗe shirye-shirye akan wannan, su dubi Allah su daina. Saboda in dai wannan al'umma ce ta annaba su wadda ya bata amana hannun Allah, to fa mutum da wuya ya kare lafiya ne al'ummar wannan yana ganin ba komai, zai gamu da matsala gaba a rayuwa. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No? To bismillah ta. Ha, ku ƙyale shi, kar ku matsa masa. Kyale shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam,
Katu.
Mahaifin ya rasu shekara 6 da ta wuce.
To.
Da ya rasu akwai gado da aka raba kimanin irin 800,000 haka. To na kasance sai suka ce ni yaro ne, amma yanzu sai na je na ce ina so ni ma A bani wani kaso daga ciki zan ringa juya kuɗi na. Sai suka ce eh, amma sai na kammala karatu. Yanzu ina final year na diploma. To yanzu amfanin gona ya zo, sai in ce a bani wani abu daga ciki in siya, saboda idan lokacin noman rani ya zo ina son noman shinkafa, lokacin da zan ɗaga abin na siyar, kuɗin ya ɗan samu, na ɗan samu wani abu a kai, zan ji daɗin harkar noma na. Akwai fatawa da na saurara taka dangane da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sai kayan abinci ya kai kimanin kwana 40, idan ya tsallaka kwana 40, Ubangiji subhanahu wataala zai zare hannunsa a ciki. Shine na ce to ina so in sai gyaɗa ko soɓo. Shine na ce to bari in tambayi malam, idan na sai wa'annan suna daga cikin kayan abinci ko ba sa daga ciki?
To madalla. Shi wannan tambaya yake akan ihtikaru, wato sodo. Yana tambaya akan ihtikaranci, shine ɓoye kayan buƙata. Annabi alaihi salamu ce man ihtakara da aman 40 yawman bari azimatullahi minhu. Wanda duk ya sai kayan abinci ya ajiye shi kwana 40 da niyyar sai ya tsada, to ba Allah ba shi. Sannan annabi alaihi la yahtakiru illa khadi, ba wanda zai sai kayan abinci ya ɓoye sai khadi. Wannan kalma kamar mai sauƙi, amma annabi alaihi sai masa aji ɗaya da Fir'auna da Hamana. Domin Allah ce inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khadi'ina. Hadari ne da shi babba. Amma shari'ar musulunci shari'a ce mai hankali. In aka faɗi magana a dunkule, to dole masu ilimi sai sun tantance ta. Idan mutum ya sai kayan abinci so yake kuɗinsa su ƙaru sannan ya sayar, to ya laifi. Amma idan ya sai kayan abinci ya ajiye, yana son zai aurar da yarsa ko zai aurar da ɗansa ko shi zai auren ko za a yi masa wata haihuwa, idan lokacin ya yi zai ɗauka ya sayar ya biya buƙatarsa, wannan bai laifi ba. Wannan shi ake kira purchasing power. Purchasing power, domin kuɗin ka bar su mutuwa suke, amma in yana nan a wannan ba zai mutu ba. Za ka sayar da farashin lokacin, ba a hana ka ba, da manufarka ba ta yi tsada ba ce, manufarka ta tanadi ce. Musulunci ya yarda da wannan. Sannan in kai noma, kaka ta yi, kaya suka karye, in ka sayar a lokacin baka isa ka sake noman ba, shari'a ba ta yadda ka sayar ba. Ajiye sai lokacin da ya daraja, wanda in ka sayar za ka sake koma gona. Shi ma a lura da wannan, sai an kula da wannan. Abinci wanda ba abinci ba kuwa, wannan ka ajiye shi, malamai sun jamhurin malamai suka ce ba komai. Kaga gyada ai ba abinci ba ce ko? Ko gyada abinci ce? Ba abinci ba ce. In aka ce abinci a shari'a, sai wanda yake da siffa biyu. Siffa ta ɗaya shine yuqtatu, ana ci. In ka ci an san ka ci. Yanzu aka dafa wake kulu, an dafa wake ka ci, ko aka dafa aka yi kundin kaza, ko aka haɗa wake da gero, shine kundin kaza, ka zauna ka ci ka koshi, da inda ka ce ka ci, kowa da abinci ka ci. Idan aka zo aka dafa yalan yalan, aka sa mata kuli-kuli da mai kaci, an yadda abinci kaci. In aka yi burabusko kaci, an yadda abinci kaci. To dai irin wannan wanda in an yi amfani da shi kowa ya da kaci abinci, shine siffa ta ɗaya. Siffa ta biyu kuma shine yadda kharu, ana iya ajiye shi shekara bai lalace ba. Abin da ba shi da wannan to ba abinci ba ne. Yanzu kaga tattasai ba abinci ba ne, ba wanda zai zo ya sa tattasai a gaba ya ci ya ƙoshi, ba wanda saka barkono ya ci a ce ya ci abinci, ba wanda zai zo ya saka gyaɗa kullum ya dinga cinta har tsawon shekara a ci abinci ya ci, ko da ana ajiye ta. To wanda yake da wannan siffar shine aka ajiye shi da zuma tsada, to an yi laifi, amma da zuma tanadi ba a yi laifi ba. A su wa'ancan na abincin, wa'annan da ba su da wani siffar, ko mai ma ka ajiye shi shikenan. Eh, amin. Allah taimaka, Allah da ta da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga